Yaro da Kuɗi, littafi na 21. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabbansa da marna suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Yaro da Kuɗi, littafi na 21. Yayin da littafin ne gabata, littafi na 20 daidai, mun dakata ne daidai inda kafin ta ankara ta ji shi a bayanta, ya riƙo ƙugunta ta baya ya haɗe da jikinsa, wuyansa a kafaɗarta, yayin da ya sanya hannun shi guda kan ƙirjinta ya fisge ƙaramin tawul ɗin. Maryam ta dawo tik da ita, sai ta ƙwalla ƙara kahara ta ƙara ƙoƙarin ɓamɓare hannunsa daga kan ƙirjinta da yake luguguta mata sai ka ce mai yin tumbin Ganduje. Ita take abin tuni ya fice daga hayyacinsa, jikin shi na mazari, ya jawo ta da ƙarfi tana turjewa, ya kai ta kan bed ya kwanta da ita, ya bi ta ya hau kanta, a haka yake ƙoƙarin cire kayan jikin shi duk a ɗimauce. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin maka dakata, yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba sai mu ce kai tsaye. Kada ku manta, littafin ya samu rubutu daga Binta Abale, wanda ita kuma Bintu Bukar Abba ta ɗauki nauyin in karanta mata ita kaɗai banda ku, kuma kun ga ta yanzu kun zo kun kama jin labarin ta zo tana yin fushi. Saboda haka dai mu wuce ba tare da ɓata lokaci ba, haka za ku bata haƙuri na sani. Maryam kuka take tana roƙon shi ya ɗaga ta, amma ina san baya cikin natsuwar shi, burin shi kawai bai wuce ya ga ya biya kansa buƙata kawai. Wani irin amai ne yake ƙoƙarin kubce mata, kafin ka ce kobo ta fara ƙyale shi tana ƙwalƙwale amai a jikin shi. Tamkar za ta amayar da 'ya'yan hanjinta. Lokaci guda ya miƙe daga jikinta yana yamutsa fuska ganin yadda jikin shi ya ɓaci da amai, sai ƙarni yake yi. Abin da ya tsana a rayuwar shi, kun san dai likita da ƙyanƙyami. Da sauri ya nufi toilet ɗin ta ya wanke jikin shi sosai, yana yi yana jan tsaki sai ka ce wanda shi ba shi ya jawo ba. Idan ya kalli joystick ɗin shi sai ya ji tamkar ma ya ɗaura hannunsa a kaye ta kurma ihu saboda yadda ta miƙe ta sanɗaɓal da ita, alaman rusunawa ma babu a gare ta. Gashi sakamakon aman da Maryam ɗin ta yi ya ji kwata-kwata ma baya sha'awarta sai dai ƙyanƙyaminta da yake yi. Yanzu zarginsa ya tabbata, ciki ne da yarinyar, ba sai ma yayi wani aune-aune ba. Tana kwance wani wanwan kar tayal ɗin da ke a ɗakin tana fidda numfarfashi cikin galabaita. Ya fito daga toilet ɗin ya je ya bi bayansa, ya sa ya dawo kanta ya tsaya yana mata wani mugun banzan kallo. Ya ce, wato ke mahaifarki ta ɗaukar ciki ce ko? Daga kwanciya da ke sau ɗaya za ki wani ɗaukan ciki? Ni bayan ni babu abin da nake so a tare da ke. To bari ki ji, wannan cikin na jikin kin ba na so. Ki je ki nemi uban shi don ba nawa ba ne tun wuri. Na baki kwana 3 ki je ki zubar da shi, wallahi ko in ɗauki mummunan mataki a kanki. Banza yar ƙauye kawai. Kawai daga wani kwanciya ɗaya kin wani ɗaukan ciki sai ka ce wata jar. Yana gama faɗar maganar shi ya fice daga ɗakin haɗe da buga mata ƙofa, san ma bai tsaya ya fahimci halin da take a ciki ba. Hawaye ne yake bin kuncinta, wani na bin wani, zuciyarta tana tai mata zafi. Wallahi duk abin da zai yi sai dai yayi, ba za ta taɓa zub da cikin nan ba tunda na halas ne ba shege ba. Za ta jure kowace irin rigima wacce za ta fito daga gurin shi. Ta fi awa guda a kwance gurin sannan ta fara jin daɗin jikinta, ta miƙe a daddafe ta shiga toilet ta haɗa ruwan zafi ta yi wanka haɗe da wanke baki. Sai sauri take yi ta fito daga toilet ɗin saboda yadda jikinta yake ƙanshin sabulai suna hawa kan wani sabon amai yana ƙoƙarin zuwa kan kanta har zuwa kanta juyawa yake yi kawai ta zube kan bed tana numfarfashi. Cikin zuciyarta addu'a take Allah ya kar ya ɗora mata ciki mai laulayi don tana jin tsoro. Wani irin bacci ne ya kwashe ta mai mugun daɗi. Nasir yana can tamkar wani zararre, ya rasa inda zai sanya rayuwarsa ya ji daɗi. Sai yake muradi yanzu, kuma baya so ya je gurin Mubina saboda ya san rainin hankalinta, kuma yana so ya nuna mata iyakarta. Yana kwance kan bed sai mutsu mutsu yake, wayar shi ya ɗauka yana laluben numban baby. Dole yau ne ranarta domin ji yake in har bai fitar da abin da yake damunsa ba zai iya mutuwa gaba ɗaya. Baby na jin shi ta ki ɗaga wayar saboda ita ma ta ɗauki fushi da shi, a cewarta yaudaranta kawai yake ya gama lalata ta ya gudu, ba aurenta zai ba. Lokaci guda ta ji wai yayi aure har mata biyu. Shi yasa mata ci alwashin ita ma sai ya aure ta tunda dai shine silar lalacewarta. Ya kira baby ya kai sau 10 amma ƙememe ta ki ɗaukar wayar saboda ta san abin da ke akwai. Jikin shi na kyarma ya miƙe zaune yana ƙara kiran namban baby yana addu'ar Allah ya sa ta ɗauka, domin a yadda yake ji yanzu duk ko duk matan garin nan za a tara masa ba zai.
ba za su iya da shi ba, dan ba zai gamsu ba. Nasir da baya kiran mace sau biyu ko uku, in ya kira sau ɗaya shikenan, kika ɗauka ko kuma kika ƙi, to shikenan, baya ƙara kira, sai dai in ke ce kika damu kika kira shi. Amma shine yau ya kira baby har sau 12, lallai abun ya tsananta. Sam baya cikin hayyacinsa ya miƙe nufi part ɗin Maryam ɗin a karo na biyu, saboda ita zai iya yi wa dole. Sam baya ganin gabanta ya afka kan bed ɗin ya cakumo ta jikinsa duk inda Allah ya bashi sa'a kawai bai kwanta a cikin aman ba, saboda bata samu damar cire bedsheet ɗin ba. Sun ce tawul ɗin jikinta yayi, jikin shi na kyarma ya hau wasa da sassan jikinta. Maryam ta buɗe ido a zabure, suka yi ido huɗu da uncle ɗin. Tsoronta ta bayyana. Tsorata ta yi lokacin da ta kalli fuskar shi, ganin yadda ta rikide ta yi wani iri, idanuwan shi sun yi muci-muci tamkar jaririn da ke son buɗe idon shi, haka yake wani lumshe ido. Maryam tsoro ya kama ta saboda gani take kamar wanda yake cin maye. Sai layi yake yi yana mata wasu sambatu. Cikin tsoro ta fashe da kuka yayin da ya sauri rufe mata baki da nashi. Tana kuka yana kuka, ita kukan wahala da takaici take yi, shi kuma kukan ni ma ban san kukan me yake yi ba, ni dai kawai na ga yana kuka. Wani irin kasala ce ta saukar musu lokaci da ya samu ya releasing, ya mirgina kan bed game da yin rub da ciki yana wani irin numfarfashi, da kyar ya samu ya dawo na tsohuwar shi. A kasalance ya dago kai yana kallon gefen da Maryam din take kwance kamar matacciya. Hannu biyu ta sa ta dafe cikinta da yake juya mata. Tana daga kwance take jin wani irin hajijiya ɗakin yana juya mata, kawai ta mayar da idanuwanta ta rufe tana addu'a a cikin zuciyarta, don ji take kamar kan saman ɗakin zai dawo kansu. Babu kunya ya tashi a hankali ya sauka daga kan bed ɗin bayan ya sanya kayansa ya fice daga ɗakin. Maryam ba ita ta samu kanta ba sai wajen 6 na safe, sannan ta samu ta miƙe ta yi wanka da ruwan zafi sosai, ta yi wanka gami da ɗauro alwala ta yi sallah, tana idarwa ta kwanta kan abin sallah, bacci ya sake kwasanta. Wanka ya yi ya fito ya yi kwanciyarsa, babu abun da ya dame shi, amma wani ɓangare na zuciyarsa yana jin abun da yake wa yarinyar ba fa kyautawa yake ba, sai yake jin zuciyar shi duk a dame. Haka ya yi bacci, bacci ya kwashe shi dai zan ce mai ɗauke da mafarkai amma na Maryam. Misalin 9:30 ta farka, abun mamaki sai ta ji jikinta ya yi ƙwari ba kamar jiya ba, sai dai wata irin yunwa da ke damunta tamkar wacce aka yawa. Sai dai wata iriyar yunwa da ke damunta tamkar wacce aka yashe wa kayan ciki. Saboda haka a guje ta nufi kicin ta haɗa ruwan tea mai kauri da cornflakes da madara ta zauna tana sha. Zuciyarta duk da haka sai tashi take, addu'a take Allah ya sa kar ta yi amai abin da ta sha. Yana zaune a wani kan bed a wani guri da ke harabar gidan, hannunsa riƙe da karar sigari yana busawa, yana sanye da kayan motsa jiki domin bai jima da dawowa ba, ya zauna yana hutawa a gurin. Dama ya san an ƙawata, ya sa an ƙawata gurin ne saboda ya dinga zama yana hutawa. Tunanin yadda zai bullo wa al'amarin Maryam yake, babu tantama ciki ne da ita, saboda yadda ya ji ni'imarta ta canja jiya da yana sex da ita, ya samu gamsuwa ma fiye da ranar da ya fara kusantar ta. Shi fa kwata-kwata bai shirya haihuwa a yanzu ba. Wayar shi ya ɗauka ya kira Dr. Safiya suka gaisa, ya ce ke ki kawo min Misko Clear guda biyu ko kuma Misko Bristol. Dakta, me za ka yi da su? Me ya dame ki? Dariya ta kawai tana zargin ko wata ‘yar iskar zai bawa saboda ta san halin shi. Ok, shikenan, zan shigo yanzu. Amma me yasa yanzu baka son zuwa hospital ne? Gaskiya muna buƙatar ka very soon. Haka ta yi maganar irin yangan nan, kun gane ai, kakkuce ni ne nake yi. Saboda haka ba zan wuce wannan gurin ba, kar ku ji na ce misto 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 ko pisto pisto ko misko ko priskol ko menene shi, wallahi ku je ku ce za ku ku zubar, babu ruwana, ni dai ban san menene ba. To an faɗa ne babu shi, kar ki je ki tambaya dan wallahi ha ki je ki kashe kanki ki ce ni ne, babu ruwana. Zan shigo ranar Monday, kin san jiya na dawo daga America, so ina so in dan samu hutu ne tukunna, kin ji? Haka ya faɗa. Ok, shikenan, zan zo yanzu sai mu tattauna maganar tamu ta kwanaki. Na faɗa miki ki ajiye wannan maganar a gefe, ya faɗa yana kashe wayarsa kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Ko minti 10 bai yi ba motar Dr. Safiya ta shigo gidan, wayar shi ta kira, ya fito daga inda yake zaune suka nufi kofan Ta can wurin. Suna tafiya suna hira cikin nishaɗi, Nasir sai dariya yake kamar babu abin da ya dame shi. Zama suka yi a tare, Dr. Safiya ta ce, "Wai me za ka yi da Miss Clear ne?" Cikin ciki zan zubar. Ya faɗa kai tsaye, fuskar shi babu yabo babu fallasa. Dariya ta ce, "Wai garin yaya ma ka bari har ka samu ciki ne?" "Ke, ba na son hauka malama, ni ne zan bari ma?" Ya faɗa yana kan mata ido. Dariya ta ce, "Anyway, kuma me, na san dai halin rashin haƙurinka, amma bari ka ji abin da za ka yi kawai, hankalinka ya fi kwanciya, ka juyar mata da mahaifa tunda tana da saurin ɗaukar ciki, sai ka hutar wa kanka kawai." Shiru ya yana nazarin maganar ta, ce, "Zan duba maganar ki." Murmushi ta yi masa tana masa wani irin kallo, ta ce, "Wai yaya maganar mu, dakta? Ka amince min na dawo nan da zama zai fi, ba na son kwana cikin hospital." Shiru ya yana nazari, daga bisani ce, "Kina iya dawowa, amma ba na son neman magana. Kin san ina da mata har biyu, babu ruwanki da su tunda yake kowa yana part ɗin shi. Amma na san dole wata rana za ku haɗu." Cikin farin ciki ta ce, "Thank you, dakta, babu ruwana da su, ni ma wata rana zan zauna cikin su a matsayin matarka ai." Taɓe baki ya ce, "In ji waye?" "In ji ka. Dakta, ka san har yanzu da ina nan akan bakana." "Baki da hankali. Waye ya faɗa miki addinin mu irin naku ne? Ba zan aure ki ba matuƙar baki bar addinin ki ba." Yana sane ya faɗa mata haka saboda ya san yanzu zai kashe bakinta, saboda ta tsane a ce ta rabu da addininta. Ai kuwa shiru ta yi, ta bar maganar ma kai tsaye. Ta ce, "Dokta, yunwa nake ji, ban yi breakfast ba. Gashi ina son in koma hospital yanzu." Miƙewa ya kai tsaye nufi part ɗin Maryam. Tana zaune a falo, daga ita sai vest mai kama da jikin ƙaramin yaro. Wandon ya kama ta sosai, na jeans ne wanda ya tsaya mata iya cinya shi ma. Ta yi packing ɗin kanta guri guda, sai reto yake a tsakiyar kanta, kwata-kwata ma babu wata kwalliya a fuskarta saboda bata dame ta ba. Wanka kawai ta yi, ta sa kaya, ta fito falo. Ta kunna kallo domin ya ɗebe mata kewa. Yana shigowa ya sauke idanuwansa kan kirjinta, ganin yadda suka bullo ta saman rigarta sun wani cika dam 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 da su. Ga su tas tas. Nan take ya ji tsikar jikin shi tana tashi, jarabar shi ta motsa, ya ƙura wa cinyoyinta ido har sai da ya ƙaraso tsakiyar falon sannan ta ankara da shi. Diriri cewa ta yi tana neman abin da za ta kare jikinta da shi, kuma fa ta sani fa ta yi haka fa, ka ji yarinyar nan. Shan kunu ya yi tare da buga mata wata muguwar tsawa, ce, "Ke, ki kiyaye ni, dan uwarki, me zaki ɓoye min? Daga gani na kina wani dube dube. Kika yi wasa yanzu zan yi miki sintir zigidir in ga me kike ƙoƙarin rufewa. Yar iskan yarinya kawai." Ƙasa ta yi da kanta kawai, duk jikinta ya yi sanyi domin ita yanzu mugun tsoron sama take ji. Wallahi saboda muguntar da yake mata gurin sex. Ita in yana mata kuka sai ta yi ta mamaki saboda ta rasa ma kuka me yake yi. Muryar shi a sarƙe ce, "Ke, ki tashi ki min girki mai daɗi. Na yi baƙuwa ina part ɗina. Nan da minti 10 nake buƙata. Kar ki sanya min kifi a abinci, bana cin kayan shirminki. Ki yi amfani da nama kawai ko kaza." Hankalinta ne ya tashi jin abin da ya ce. Jin ya faɗi nama, kwata-kwata ma ba ta ƙaunar ƙarnin nama kowane iri ne, amma saboda a zauna lafiya ya sa ta ce, "To shikenan, zan yi maka yanzu." Har ya juya zai fita ya dawo ya tsaya kanta yana mata wani irin kallo wanda shi kaɗai ya san ma'anar shi, ce ta, "Tashi ki shiga kicin a gabana." Ya faɗi hakan ne kawai domin ta tashi ya ƙare wa jikinta kallo, domin ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. Gani yake ta koma masa tamkar wata ba Indiya ko Balarabiya, saboda yadda ya ga fatar ta yi wani sharshar, ga uban gashi baƙi sitik da shi yana ta reto a bayanta. Kai, ba Fulatana za ku ce, ba ba Indiya ba. Cikin tsarguwa Maryam ta miƙe tana jan rigarta wai dan ta ɗan rufe mata cibiyarta, amma da yake rigar ƙarama ce kuma ga ta kamar roba, sai ta koma ɗin inda take buƙata ɗin. Tana sakewa kuma ya koma, tafiya take tamkar wata tarwaɗa, duk sassan jikinta sai motsi yake haka abubuwan su kai. Nasir bai taɓa tunanin cika da ƙasaitar Maryam da ta kai haka ba sai yanzu, ganin yadda bombom ɗinta yake ta juyawa cikin a shape tamkar wacce ba ta cin abinci. Har ta shiga bai sani ba. Da ƙyar ya dawo hayyacinsa, joystick ɗinsa ya tashi ya dinga harbawa, tana neman ma abincinta ne ita ma. Yanzu motsi kaɗan take amsawa, ko tunanin Maryam ɗin ne ya fiye kawai sai ta motsa. Jarabarsa ta yanzu ta ninninka ta da. Ji yayi ma ba zai iya haƙura ba, kawai ya bi ta kicin ɗin. Tana sanyi. Tana tsaye jikin cooker gas tana ƙoƙarin kunnawa ya ji kankame ta jikin shi sai ƙyar ma yake. Cikin zafin nama ya damƙe breast ɗinta duk biyun da duka hannuwan nasa yana cakuɗawa tamkar wanda ya samu bal.
Cikin jarumta da ƙarfin hali ta angiza shi, ya yi taga-taga zai faɗi. Ya tsaya da ƙafafuwan shi, idanuwansa sun kaɗa sun yi jazir. Ya ƙara matsowa inda take cikin fitar hayyaci. Sai ta yi sauri ta kauce masa, ya haɗa kai da bango. Dafe goshinsa ya waigo ya ji yayo kanta kamar wani maye. Kwata-kwata ma baya cikin natsuwar shi. Kafin ta yi wani yunkuri ya kama ta, ɗaukar ta yayi kacokan ya nufi bedroom ɗinta. Kuka take tana dukan shi a baya gami da cewa, "Uncle, kai min rai, ka ƙyale ni haka. Wai kai wani irin mutum ne, kullum a ta yin abu guda? Wallahi ba zan iya ba saboda bana da lafiya. Ba ka damu ba, kullum sai ka zo ka biya wa kanka buƙata. Uncle, ka sake ni, bana so." San baya jin ma abin da take faɗa saboda rashin natsuwa. In a irin wannan lokacin ne baya ji baya gani saboda hankalin shi ɗaukewa yake, kuma koda yana ji to baya fahimta. Kwantar da ita yayi kan bed ɗin yana ƙoƙarin zare wandon shi. Allah ya bata iko ta miƙe da sauri da gudu ta dirka daga kan bed ɗin ta nufi ƙofar fita daga ɗakin. Bayan ta ya biyo da gudu, suka kasa tsere falon, ta yi saurin shigewa wani bedroom na daban. Ta sanya key ta kulle haɗe da barin key a jiki. Sai haki take, jikinta sai gumi yake. Buga ƙofar yake da mugun ƙarfi, bakin shi ya yi masa mugun nauyi tamkar ya yi kuka. Shi kaɗai ya san halin da yake a ciki a lokacin. Sex yake sha'awa kuma da ita, gashi tana ba shi haƙuri. Dukan ƙofar yake da ƙarfi yana kiran sunanta, tana ji ta yi masa shiru. Tsoro duk ya cika mata zuciya jin yadda yake sambatu shi kaɗai. Ta ce, "Allah ya sa bai samu matsala ba." Zubewa ya yi bakin ƙofa da ke ɗakin shi. Jikin shi sai karkarwa yake, hannu biyu ya sanya ya riƙe kanshi da shi. Abun mamaki sai ga hawaye yana biyo kuncin shi mara dalili. Ya zube a gurin ya riƙe ciki, sai numfashi yake tamkar wanda zai mutu. Abun da ya yunkuro ya cika masa ya ƙara ɓata masa rai. Gashi kuma abun da ya yunkuro a maransa sai zafi yake masa. Dr. Safiya ta yi ta ji shiru minti 10, minti 20, 40, awa, awa guda bai dawo ba. Sai kawai ta yanke shawarar bin bayan shi saboda ta ga lokacin da ya nufi part ɗin Maryam ɗin. Cikin sa'a ƙofar falon a buɗe take, sai kawai ta tura ta shiga ciki tana raba ido cikin tamkamemen falon da ya sha kayan alatu. Can ta hango Nasir yana birgima a ƙasa, hannunsa riƙe da mara, ga idonsa a rufe. Ai da sauri ta karasa kusa da shi cikin tashin hankali, ta ɗago shi ta ɗora kansa a cinyarta ta ce, "Lafiya, mai Nasir?" Jin murya yayi kamar ta Maryam sai ya saurin buɗe idanuwan shi da suka kankance suka yi mugun ja ya zuba mata. Dr. Safiya sai ta fara masa gizo, Maryam ta dawo masa ta masa Dr. Safiya ta masa Maryam. Saboda haka jikin shi na kyarma ya kwanta da ita, kan shi ya haɗe bakin su guri guda, sannan ya zura hannun shi cikin rigarta a gigice. Dr. Safiya ta samu abin da ta daɗe tana nema gurin Nasir, tuni ta fara yi masa wani salo haɗe da cire masa wando, ita ma ta cire kayanta. Tas suka fara tsotsar junansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan laifin na wane ne? Nasir, Maryam, Mubina, Dr. Safiya. Waye mai laifin? Wani irin nishi take ta riƙa ji tana wani irin nishi ta riƙa ji daga cikin ɗakin. Da sauri ta matsa jikin ƙofar ta kasa kunne domin ta tabbatar. Ai kuwa nishi da wani gurnani take ji tun kuma irin wanda Nasir yake mata idan yana yin sex da ita. Hankalinta a tashi ta buɗe ƙofar. Ƙara ta kwala ganin Nasir ɗin da Dr. Safiya rungume da juna, ga Dr. Safiya ba kaya a jikinta, breast ɗinta duk a waje, Nasir yana wasa da su. Dr. Safiya ce kawai ta dawo cikin hankalinta ganin Maryam ɗin, duk sai ta gigice tana ture Nasir ɗin daga jikinta. A haukace Maryam ta yi kanta ta damƙi wuyanta ta fara ja a ƙasa tana kuka ta ce, "Allah ya tsine miki shegiya, Allah ya isa ban yafe miki ba, eh iska karuwa." Nasir ko yana jin maganar Maryam ya dawo hayyacinsa da ƙyar ya daidaita kanshi da natsuwar shi, ya miƙe daga shi sai gajeren wando ya nufi inda yake suke. Maryam na ta dukan Dr. Safiya tana zagi, ita kuma kunya da takaici duk sun hana ta kwatar kanta. Yana zuwa ya fincike Dr. Safiya daga hannunta ya tsinka mata mari ya ce, "Sake ta ko yanzu ranki ya ɓaci." Dakta ta ƙara riƙe cewa ta riƙe shi. Shi kuma ya ƙara mata mari kawai sai ta sake ta. Shi kuma ya kama Dr. Safiya suna ƙoƙarin fita daga ɗakin. Ta yi sauri ta zo ta sha gaban su ta ce, "Wallahi babu inda zaka je da ita, ku iskancin ko?" Kallon ta ya ce, "Tunda kin ki bani haɗin kai, zan je in biya wa kaina buƙata yanzu, kuma ki kiyaye shigar ki hannuna wallahi." Ta da ƙofa ta yi ta kalli Dr. Safiya ta ce, "Wallahi kika ƙarasa Wallahi kika ƙaraso min nan sai na kashe ki, shegiya karuwa. Daga yau kin bar iskanci. Tsorata dakta ta yi, ta kalli Nasir ɗin cikin Turanci ta ce, "Matar nan taka ba ta da hankali. Dakta, tsoro take bani." Tare suka ƙarasa bakin ƙofa, Dr. Safiya a lafe a bayan Nasir tana zara ido. Shi kanshi Nasir ɗin ya tsorata da ganin yadda jikin Maryam da yake kyarma. Cikin jarumta ya ce, "Ba mu hanya mu wuce." Kafin ya ƙarasa, Maryam ta yi kukan kura, ta damƙi Dr. Safiya ta angiza ta waje har sai da ta faɗi ta bugu da bango. Ta mayar da ƙofar ta datse har da saki. Sai suka fara kallon kallo da ita shi. Ranta a mugun ɓaci ta ce, "Uncle, ka ji tsoron Allah da ranar lahira, zina a cikin gidanka? Yanzu duk abin da kake a waje bai maka ba sai ka zo gidanka, wallahi ba zan yarda da wannan abun ba." Ƙarasowa ya inda take tsaye, ya haɗe ta da jikin ƙofar ya ce, "Don uwarki, tsakanin ni da ke waye mai laifi? Ke har kin isa ki ce za ki min wa'azi? Neman mata yanzu fa na fara, sai ki abin da zaki. Kin ji ko? In kin isa da ni." Bude baki ta yi za ta yi magana, ya riƙe bakinta da hannunsa yana murzawa. Cikin mugunta ya ɗauke ta cak ya nufi bedroom ɗinta a karo na biyu. Oh oh, Nasir babu zuciya, ya ce, "Yau sai na yi sex da ke sau uku, sai na ga kin daina numfashi, shegiya kawai." Maryam ta yi tsoro tsoro tana jin tsoron ta turje masa ya koma gurin Dr. Safiya. Ya sa kawai ta fara addu'a Allah ya sa kar ya yi mata da zafi kamar yadda ya saba. Sosai Nasir ya jikkata Maryam cikin rashin imani sai da ya yi sau uku sannan ya saurara mata. Ya miƙe ya karkaɗe jikinsa kamar yadda ya saba ya fice ya bar ta tana jin jinyar kanta. Cikin mawuyacin hali ta miƙe daga bed ɗin ta shiga toilet ta haɗa ruwan zafi ta shiga. Ji ta yi tamkar ranar da ya fara kusantar ta haka ta ji gabanta yake mata wani irin raɗaɗi da zafi da ciwo da ta ma rasa yadda za ta sanya kanta tsabagen jin bacci da zafi da raɗaɗi. Ƙarfi ne uncle yake gwada mata ko kuwa mugunta ne? Shin tsanar da ya mata ne yasa yake haka? Kuma dan ta ƙwace shi daga faɗawa mummunan hali shi yasa ya mata wannan ɗanyen aikin? Lallai uncle azzalumi mugu ne. Shi ma nasa ɓangaren yana wanka yana tunanin wace irin mace ce Maryam. Duk irin matan da ya yi mu'amala da su ko farcinta ba su kamo ba, saboda yadda take a matuƙar tsuke tsam ga kuma laushi da bari in shiru. Kwata-kwata ba ta isarsa yarinyan saɓanin Kwata-kwata ba ta isarsa yarinyan saɓanin sauran matan da ya yi amfani da su sau ɗaya sai ya ji sun fice masa daga Maryam ɗin in ka cire baby a cikinsu. Wankan shi ya kwanta bacci babu abin da ya dame shi. Sai wajen 6:30 na yamma ya tashi da wata iriyar yunwa. Cikin sauri ya fada toilet ya wanke baki gami da ɗauro alwala ya fito ya sanya kaya. Kai tsaye part ɗin Mubina ya nufa domin ya samu abin da zai ci. Lokacin tana kicin tana haɗa abinci ya shiga ya zauna a falo har ta fito daga kicin ɗin. Ta gan shi zaune sai gaban ta ya faɗi, ta rasa ma me yasa yake mata ƙwarjini da yawa haka. Kallo ya bi ta da shi har ta ƙarasa dining ɗin tana jere kayan abinci. Ya ce, "Ke, wani irin abinci kika dafa domin yunwa nake ji? Sai ku dinga barin mutane da yunwa saboda rashin tarbiyya da lissafi ko?" Cikin mamaki ta tsaya tana kallon shi, jin abin da yake cewa ta san halin shi da faɗar baƙar magana. In ka ji haushi sai ka mayar masa da martani. Ya sake kwaɓa mata wata. Sai kawai ta share tana tausar zuciyarta ta ce masa taliya da miyar kifi ne sai farfesun kaji. Tsaki ya ja ya ce, "Ki ci kayanki, wai taliya da miyar kifi aikin kenan. Kin min sakwara da miyar agushi, ki yi amfani da naman rago. Shi nake sha'awar ci. Kin ji ko? Ka ga Nasir, ba fa za ka zo kana gaya min magana kawai don ka ga ina biye maka saboda a zauna lafiya. Me yasa ita farkan taka ba ta yi maka girkin ba? Ai tun safe na lura kana faɗinta, ka fi awa 5, sai yanzu ka ga damar shigowa gurina kuma ka zo yanzu ka zo kana min wani irin iko saboda baka damu da ni ba ko? Ke, ni ba abin da na tambaye ki ba kenan. Ya faɗa yana mata wani irin kallo ya ci gaba da cewa, na ce ki min abinci, kin tsaya kina ɓata min lokaci, me amfanin ki tunda ba za ki bari a raɓe ki ba? Sai ki zama kuku kawai. Ita wancan ɗin da kike magana a kanta ai ta fi ki tunda ta bari na biya buƙatata ko da wani lokaci ne. Ke kuwa fa ɗazun ƙirjinki na taɓa domin in ji daɗi kika buge min hannu. Sai ka ce me abun da ma sai dai in yi maleji da su. Ha. Gwara ma ki tsaya ma a yi wasa da su ko sa yi ƙwari, amma in ba haka ba kan wallahi ruɓewa za su yi miki. Rike kai ta yi tamkar ta fashe da kuka jin abin da Nasir ɗin ya ce, yanzu ni kake faɗa wa magana haka? Dariya ya so ya ce to me a ciki? Ai gaskiya ce na faɗa, ko ƙarya ne? Dube su da Allah, me a ciki?
Girgiza kai ta yi kawai, ranta yana mata wani suya. Lamarin nasu da rashin kunyarsa sun shallale tunaninta. Miƙewa ya tsaye yana kallon agogon da ke ɗaure a hannun shi ya ce, "Zaki ko ba zaki ba?" "Ba zan yi ba," ta faɗa a fusace. Ɗaga kafaɗa yayi yana taɓe baki ya ce, "Karki, Allah ya sa ina da wata matar sai in je ta yi min girkin mai daɗi ma, kuma in kwashi gara yadda ya kamata, ga girki ga kakan girki a daɗi, wayyo Allah." Ai da gudu ta biyo bayan shi tana jifansa da filulukan kujera ta ce, "Allah ya isa, wallahi ka shiga na Nasir." Dariya yake so sai fice daga falon, kai tsaye masallaci ya nufa, jin ana kiran sallar magariba. Mubina zubewa ta yi kasan tayi, zuciyarta tana tafarfasa na rashin mutunci da Nasir ya yi mata. Ta san halin shi ba tun yau ba, ya mayar da ita tamkar wata kakarsa, sai ya ta tsokanarta. Ta yi mamaki ma da ya amince ya aure ta, saboda ya sha faɗa mata ba shi da ra'ayin auren zumunci, kuma baya ga haka ma ta girme shi. Zumbur ta miƙe tana ji ana kiran sallah, maimakon ta je ta yi alwala ta yi, sai ta tsaya faɗin Maryam ta nufi. Zumbur ta miƙe tana ji ana kiran sallah, maimakon ta je ta yi alwala kai tsaye faɗin Maryam ta nufa. Dole ta je ta ci mata mutunci saboda ta lura ita munafuka ce. Sumu sumu macijin sari kanoke, kullum tana kulle baka jin motsinta, amma fa munafuka ce. Fitowar ta kenan daga toilet ta ɗauro alwala, tana wata iriyar tafiya tankar mai koyon tafiya. Yanzu gurin bai washe ba, duk da ta shiga ruwan zafin ma dai, amma bai washe kaman kullum ba. Amma daga zarar ta yi ɗan motsi za ta ji kamar an zuba mata yaji a gurin ne, haka yasa take tafiya a haka. Sallar ma a zaune ta yi ta. Kawai ta ji an banko ɗakin an shigo. Ai da sauri ta ɗago kai ta zaci ankul ɗinta ne ya mata wannan shiga. Kawai sai ta ga Mubina a tsaye tana mata wani irin ɗan iskan kallo. Ɗauke kanta ta yi ta ci gaba da tafiya domin ta isa inda abin sallar yake ta je ta yi. Mubina ta ƙaraso kusa da ita gami da cewa, "Jarababbiya mayyar maza, kullum kina ninninke da miji yana sassaƙar ki shegiya, wallahi kika sake kika kuskura kika shiga hurumina ranar girki na sai na kusa kashe ki. Matsiyaciya yar talak." "Dakata, dakata," Maryam ta faɗa fusace ta ce, "Duk abin da za mu yi mu biyu mu yi shi mu biyu, domin baki isa ki zage ni ba, ina sauraron ki. Ina saurara miki. Ni na san darajar iyayena, ba za ki zage su na barki ba. Komai talaucin su, saboda haka kanki kika zaga ba ni ba. Kuma da kike kira na jarababbiya, akwai babban jarababbiya irin ki? Dan uwanki akwai babban jarababbe irin shi? Shi zaki je ki faɗa wa ya kiyaye ni har ya shiga haƙƙinki, tunda shi yake kawo kanki kan shi wurina, ba ni nake kiran shi ba. Ki je ki faɗa masa in ji ni na gaji da jarabarsa, na gaji da nacinsa, domin ba a bani, domin ai ba ni kaɗai ce matarsa ba." Ɗaga hannu ta yi za ta tsinka mata mari, Maryam ɗin ta yi sauri ta riƙe gami da yarfar da hannunta ta ce, "Ke baki isa ki min shi ba. Duk kunyan da nake ji a kanki zan sauke shi. Saboda haka bari ki ji, shi ya min ke ki min, wallahi kin yi kaɗan." Kuka Mubina ta sa daidai da shigowar Nasir ɗin cikin ihu ta ce, Ni kike zagi Maryam? Kin zagi Daddy a gabana Daddy? Daddy ubana ne kuma uban mijina ne. Wani irin arziki ne ba ku ci ba na Daddy, amma yau jininsa kike kira da ɗan akuya? Yanzu mijin namu shine bunsuru, shine akuya Maryam?" Mubina ta ƙara shi magana cikin tashin hankali kamar gaske. To, ni dai ban sani ba, shin yana laɓe ko baya laɓe, ko ya ji ko bai ji ba, ban sani ba. Saboda haka mu haɗa littafi na 22 don jin yadda za ta kasance. Kada ku manta fa labarin ya ɗauko gargara, wato ya ɗauko ƙarewa. Saboda haka mu kasance a littafi na 22 don jin yadda za ta kasance. Ba fa ya kusa ƙarewa har sosai ba ne, akwai sauran aiki sosai. Kar ku ce wai labarin zai kare, ba kwa son ya kare, to ba zai kare ba, yana nan.
Ba Maryam ba, ba Abba ba.
Ba Maryam ba, ba Abba ba? Lafiya lau, ya kike haƙuri?
Mutumin samu.
Allah sarki, ya haƙurin?
Da godiya.
Da wa nake magana?
A tana magana da Maimuna.
Maimunatu na kira daga ina?
Daga Sokoto.
Ya garin Sokoto?
Alhamdulillah.
Masha Allah, ta ya zan taimaki Maimunatu?
Iko. Abin da yasa dama ina cikin group ɗin da masoyi.
To, masha Allah.
To sai na ce ina.